Taimaka masa ya shirya, sannan ta dawo ta zauna gefensa ta ce, "Ina jin ka Hubbi, gaba ɗaya na matsu da zancen da zaka min akan Sirajo." Ki kwantar da hankalinki, ba fa wani abu ne ba. Wai mu wadda take so, shine na ce masa ya bani lokaci zan yi magana da ita. Idan ta amince, da zarar ta kammala karatunta sai a yi in Allah ya yarda. Kai kai, amma na ji daɗin wannan labari sosai, don kuwa Siraj akwai kirki ga hankali da natsuwa, uwa uba yana da nasaba mai kyau. Allah dai ya sa ta yarda ta amince. Yanzu na san na yi suruki, ta ƙarasa maganar tana sake bayyana farin cikinta. Abi ya ce, "Amin." Ai bayan shi ma akwai wasu mutane da na amince da zuwan samari, ban san irin buga layin da za a dinga min a ƙofar gida ba. Suka yi dariya, Ummi ta ce, "Ai farin jini na ta ɗauko ina budurwa ban banda da cika baki." Babu wani cika baki wallahi, a bar maganar wasa. Idan wadda ta amince za ta aure shi, wallahi zan fi kowa farin ciki. Ko ni gaskiya, amma zan yi mata magana idan ta amince shikenan, don ba zan takura ta ba. Sai magana ta gaba da nake son mu tattauna a tsakaninmu. Maganar dai ba akan kowa bace sai akan Bunayya. Bunayya ya cire kunya da miskilanci da komai da kika sani, ya bayyana min yana son auren Muwaddat. What? Ummi ta furta da ƙarfi tana duban Abi. Ban fahimce ka ba Hubbi, abinda kika ji na faɗa shine gaskiyar lamari. Me zaki ce akan wannan maganar? Kai Hubbi, wannan wani irin magana ce? To kai me ka ce masa lokacin da ya zo maka da maganar? Na dai ce masa zan duba lamarin saboda ganin kamar akwai ƙuruciya a cikin maganarsa. Sosai ma kuwa, banda ƙuruciya ina shi ina auren Muwaddat, ni dai gaskiya ban amince ba, saboda bana son a zo a yi abin da zai lalata zumuncin da ke tsakani. Da haka suka bar maganar. Misalin ƙarfe 11 na dare, Muwadda na shirin kwanciya, wayarta ta ɗauki ƙara, sauti mai daɗi. Ta kai hannunta ta ɗauki wayar, baƙuwar namba ta gani, babu suna, da kamar ba za ta ɗauka ba. Ta dai yi shahada ta ɗauka tana kaiwa kunnenta. Ta ji an ce, "Ki same ni a ɗakina." "Me zan maka?" "Bunayya, ka duba lokaci mana." "Babu ruwana da wani lokaci, ki zo kawai. Idan ba haka ba ni na zo." Bata sake ce masa komai ba, ta ajiye wayar ta zari takalminta da ke gefen gado ta ɗora 'yar saman rigar baccinta ta sanya hijab ta lallaɓo ta fito a hankali daga ɗakinta. Wayan babu kowa a falon, da alamun Ummi tana ɗakin Abi. Sadaf-sadaf ta ƙaraso ta buɗe ƙofa ta fito ta maida ƙofar ta rufe a hankali. Daga can nesa ta hangi baba mai gadi zaune yana sauraron rediyo. Bishiyoyin da ke zagaye da gidan ta shiga bi tana tafiya a hankali har ta isa bakin ƙofar ɗakinsa. Ta kai hannu ta tura ƙofar da sallama ta shiga. A hankali ya ɗago suka haɗa ido cikin ƙayatattun kayan baccinsa da suka yi masa kyau. A ranta ta ce, "Ya Rabbi, kar ka sa soyayyar wannan bawan naka ya kashe ni. Yaro kamar aljani ya iya tsari, komai nashi a tsare yake, tamkar ba yaro ƙarami ba. Duk kayan da ya saka sai sun amshi jikinsa, sun yi masa kyau kamar dan shi aka yi." A hankali ya nuna mata kusa da shi, alamar ta zauna. Babu musu ta zauna kamar yadda ya nuna mata, don kar ya ɓata mata lokaci. Sistem ɗin da ke gabansa ya ture ya matso kusa da ita yana shinshina jikinta saboda ƙamshin turarenta da ya ziyarci hancinsa. Ta yi saurin ja baya ta koma kan kafet. Ya tsira mata tsumammun idanunsa yana kallon ta cike da matsanancin shauƙinta. Yana girgiza mata kai alamun kar ta yi masa haka. Sannan a hankali ya sauko daga kan kujerar da yake ya zauna kusa da ita. Har gwiwoyinsa na haɗe da juna. Ya kika dawo nan? Magana kawai za mu yi. Yi maganar yana zara hijab ɗin jikinta, ta watsa masa idanunta tana hararsa. Ni ya haka Bunayya? I don't know. Kuma kar ki sake min irin wannan tambayar, ya ba ta amsa. Da haka yana sake tsira mata tsimamman idanunsa. Gashin kanta da ya zubo saman kafaɗarta ya sumbata, yana lamshe ido. Ina matuƙar son kin Wadda. Ji nake duk macen da zan aura ba za ta kai komai naki ba baby. Kina da hips mai kyau, kina da breast mai tsari, komai naki yayi, kin haɗa duk wani abun da cikakken namiji zai nema ga mace da. Ka kira ni ne don gaya min ina da hips da breast ko me? Ta faɗi haka tana mai katse masa hanzari. Ya ɗaura hannu a saman bakinta yana shafa lips ɗinta. Na kira ki ne saboda ba na son ganin kina kula waɗannan tsofaffin masu tsinan ciki. Wallahi baki ji yadda na ci lokacin da na ganki da mai cikin can kamar tulun giya ba. Ta kawar da kanta tana duban TV. Bibi, kin san yadda nake son ki kuwa? Ina son ki yi tunani akan labarin mu da ke. Tare da ƙoƙarin ɗaga mata riga.
Ki fahimce ni dan Allah, ki wani abu a kai, ki kula da na Barira, wallahi ban yi miki kankanta ba, zan iya komai da kike so. Ya janyo ta jikinsa yana faɗa mata da daɗin kalamai masu sanyi, wanda suka yi nasarar mantar da ita wanda take tare da shi. Sosai ta ji daɗin kalamansa duk da babu gamsasshiyar amsar da ta bashi. Gaba ɗaya ya kanainaye ta, babu yadda ta iya. Aka ta yi ta biye mata suka kwantar tare suka fuskanci juna yana kissing ɗinta. Ta yi saurin barin kusa da shi tare da cewa, "Ni fa ba na son abin da kake min, Bunayya." "It's okay," kawai ya ce a taƙaice, ya ci gaba da abin da yake mata. Tana jin sa yana wasanni da jikinta. Wani lokacin har mamakinsa take, babu yadda ta iya sai dai shi kaɗai ke shagalinsa ba tare da ta taya sa ba, don ita gaba ɗaya a tsorace take da shi. Kar wani tsautsayi ya gitta tsakaninsu. Ganin wasan da yake mata ya soma wuce ka'ida, ta soma ture sa. Ya ce, "Wallahi idan baki bar ni na yi yadda na so ba, a nan zaki kwana. Ina romancing ɗinki." Jikinta ya soma ɗaukar caji sosai tun tana kawai ce har ta soma maida masa martani. Suka shiga romancing junansu. Ba ita ta baro ɓangarensa ba sai wajen ƙarfe 2n dare, bacci cike a idanunta. A hankali ya rungume ta a gefen jikinsa, suna tafiya cikin duhu. Cikin haka mai gadi ya leƙo sakamakon jin sawun tafiya. Abin da ya gani ne ya bugar da zuciyarsa, ya yi saurin murza idanunsa. Su ɗin dai ya gani manne da junansu ba wasu ba. Har Bunayya ya buɗe ƙofar ɓangaren Ummi, shine ya soma shiga, can ya leƙo da kansa ya janyo hannunta suka shiga tare. Cikin minti 2 sai gashi ya sake fitowa ya nufi hanyar part ɗinsa. Baba mai gadi ya daɗe tsaye yana mamakin abin da ya gani, addu'a ya yi musu. Washe gari ta kama weekend da misalin ƙarfe 2 na rana bayan sun gama cin abinci. Abi ya kira mu wadda ta taso daga inda take zaune ta zauna ƙasa a gabansa, ta lanƙwashe ƙafafunta, ta kamo yatsun ƙafarsa tana matsa masa a hankali a hankali tana dubansa domin jin abin da zai faɗa. Murmushi ya yi cike da jin daɗi. Kana ya ce, "Na gode sosai diyata, Allah ya yi miki albarka. A zahirin gaskiya duk ranar da na aurar da ke wadda zan yi kewa sosai." Sai ya murmushi. "Insha Allah Abi, ba za ka yi kewar da za ta haifar maka da damuwa ba, saboda duk wanda zan aura zai kasance a kusa da ku yake. Kullum addu'ar ta Allah ya bani miji kusa da ku." Abi ya yi murmushi tare da cewa, "Amin, yanzu ma aikin samu." Murmushi kawai ta yi ta ci gaba da matsa masa yatsun kafafunsa. Da fari ina son mu yi magana ta fahimtar juna da ke akan lamarinki da Bunayya. Abin da nake so da ke, ki sai da hankalinki guri ɗaya ki daina biye wa shirmansa, saboda har yanzu Bunayya yaro ne ƙarami akan ki, ko ba haka ba? Jikinta a matuƙar sanye ta ce, "Haka ne Abi." Abi ya numfasa ya ci gaba da magana. Ki mai da hankali ki ƙarasa karatunki. Karatunki na da matuƙar muhimmanci a gare ki da ma al'umma gaba ɗaya. Domin ilimin ɗiya mace na da matuƙar muhimmanci. Idan kin gama karatunki ga Suraj nan ya nuna alamun yana son ki da aure. Ta yi saurin yatsa na fuska, ranta ɓace ta ce, "Wani Suraj kuma? Waye ma Suraj, Abi?" Ta yi masa tambayar tana jin yadda zuciyarta ke bugu da ƙarfi. Ya yi murmushi kawai sannan ya ce, "Vice chairman na kamfani na mana." Oh, ni Abi ba na son shi. Me zan yi da shi mummuna da shi? Abi ya yi dariya, kai Muwaddatu manya, ina ruwanki da munin sa, halayyen kirki ake buƙata ba kyau ba. Ta yi murmushi kawai. Abi, ni ba na son shi gaskiya. Shikenan sai ki auri Umar kenan. Ta zaro ido, wani Umar kuma? Dan makoci na mana, shi ma yana mugun son ki har mahaifinsa ya yi min magana. Kai Abi, shi ma ba na son shi wallahi, ya fiye surutu da yawa, ba zan iya auren mai yawan magana ba. To shikenan sai ki auri Nasir ɗan abokina tunda na ga shi ma yaron yana son ki. Haba Abi, Nasir ɗin da muka yi karatu tare ma za a yi na aure sa? Miye bambancin sa da Bunayya da kace shirme yake saboda ya ce yana sona? To yanzu na gano bakin zaren, ki ce kina son Bunayya kenan. Saboda na san shi ai ya haɗa duka abubuwan da baki so ko? Sai ya murmushi, kai Abi, idan lokacin yayi zan zaɓo masu riki kyakkyawa mai hankali kuma mai wadataccen ilimi sannan miskilu, dan ni bana son namiji mai yawan magana. Na fi son shiru shiru. Cikin murmushi Abi ya ce, ai duk wannan abubuwan da kika lissafa na Bunayya ne sak, kyakkyawa, muskili, shiru shiru, mara son magana. Ta yi murmushi tana rufe idanunta. Allah Abi, ba haka ba ne. To shikenan, Allah ya nuna mana lokaci, da zarar kin kara karatu sai aure, saboda ina buƙatar gani na da jikokina. Suka yi dariya gaba ɗaya. Abi ya ce, kin ga yanzu wannan zangon idan kun koma makaranta za ki kare karatunki. Ki yi ƙoƙari kafin lokacin ki samo min sirriki. Muskili kyakkyawa shiru shiru na aura masa ke na huta. Suka sake kwashewa ta wata dariya.
Suna cikin dariya Bunayya ya ɗaga labule ya shigo falon haɗe da sallama. Yana gama shigowa falon ya ce, "Hirar me ake yi haka ne ake kyalkyalewa da dariya? Ni ma gani na zo a yi da ni. A ga yin dariyar me ake yi." Abi ya ce, "Ina ba ta zaɓi ne cikin masu buga mana sammaci a gida." Haba Abi, me yasa kake irin haka ne bayan ka san komai a kaina? Cikin dariya Abi ya ce, "Oni Isa ne, yaushe ka dawo haka ne?" To ni me na yi? Ya faɗi haka yana take wa Muwaddas kafa tare da sakar mata wani lallausar murmushi. Share sa ta yi saboda suna gaban Abi. A hankali ya rusuna da ƙwayar idanunsa mai nuna alamun tsokana ya ce, "Ta Alhaji Nuhu kenan. Dama ni haƙura ne kawai ki ƙarata da tsofaffinki masu shegen muni. Dan ma kin samu yaro iri na mai wankakken jini ya ce zai aure ki, kike wa mutane salo, ga ki ga su Alhaji Nuhu. Dan girman Allah ka raba ni da zancen mutumin nan. Yana ɓata min rai wallahi, zan iya daina fita saboda shi. Da kin kyauta min kuwa." Ya faɗi haka da karyayyen sauti mai nuna laushi. Ya sake rusunar da ƙwayar idanunsa cikin nata, suka limshe a tare sakamakon azababbiyar soyayyar da Allah ya sanya wa zukatansu. Tun ba san me hakan yake nufi ba. Bayan sun kammala, Abi ya miƙe, Bunayya ya rufa masa baya zuwa balkoni, suka zauna bisa irin saƙaƙƙun kujerun nan na gargajiya da ake saƙawa, wanda mafi akasari an fi samun sa irin gidajen manyan masu hannu da shuni. Ganin haka ya samu wadda ta nufi kicin ta ɗauko tire, ta buɗe firij ta ɗauko ruwa da tatacciyar inibi, kasancewar shi Abi ya fi so, ta nufo inda suke. Ta ajiye ta yi gaba. Bunayya ya janyo jug ɗin ya cika wa Abi kwaf da ruwan inibi ya miƙa wa Abi. Wannan ne kawai lemun da Abi ya fi so tun tasowarsa har bisa ga yanzu, domin yana ƙara masa kuzari da mazantaka, da wuya su yi rashin sa a cikin gida. Kafin ya ƙare an kawo wani. Abi ya amsa yana soma sha yana kallon MA yana murmushi domin ya san akwai magana a bakinsa. Sai da MA ya bari ya gama sha sannan ya ce, "Abi, ina son mu sake yin magana ta ƙarshe da kai akan baby." "Ina jin ka, fatan ka haƙura ne ka samu neman admission na koma karatu ko? Yanzu haka admission ɗina na dab da fitowa daga jami'ar da na nema, but na fi buƙatar Muwaddat a rayuwata akan komai." Abi, ka daina ganin ƙanƙanta ta. Wallahi ko mata huɗu ka aura min zan iya rayuwa da su, ballantana Muwaddat da ba ta taɓa jin wai yaya ce gare ni ba. Tunda ya so magana Abi ya yi shiru yana nazarin maganarsa. Anya ba haƙura zai yi ba kuwa, amma kuma ai mahaifiyarsa ta ce ba ta son auren zumuncin. Bugu da ƙari ina Bunayya ina Muwaddat. A cewar Ummi ta yi masa girma, kar a zo a cutar da ita, daga baya a zo ana da na sani. MA numfasa ya ce, "Abi, babu irin macen da ke duniyan nan da za ta iya fin ƙarfin namiji, matuƙar ba lusari ba ne." Abi ya yi murmushi yana dubansa ido cikin ido, amma ya kasa magana saboda al'amarin MA yana neman fin ƙarfinsa. "Shikenan, zan sake tuntuɓar umminka, don Allah Abi ka shawo min kanta kaji," ya ƙarasa maganar cike da shagwaɓa. "Insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na." Da wannan suka kawo ƙarshen hirar tasu wanda ba su sani ba duk a cikin kunnen Ummi suka yi. Ko da Abi ya sake tuntuɓar ta da zancen, sharewa Ummi ta yi, ta shiga wata sabgar da hidimomin gabanta tare da bawa Abi kulawa. Ganin ta take zancen MA shirme ne, ta yaya za a yi ɗan 2 years ya yi aure? Tana kwance a ɗakinta ta ji motsi ana son shigowa ɗakinta. Zumbur ta miƙe jikinta na rawa ta sauko daga kan gadon ta soma laluban makunnin wutan ɗakin kafin ta kunna har ya ƙaraso gare ta. Ya rungume ta a jikinsa, ta buɗe bakinta za ta kurma ihu, ya yi saurin rufe mata baki. "Baby, ni ne fa." Ta sauke nannauyar ajiyar zuciya. "Na kasa bacci ne, gashi na kira layin ki ya ƙi shiga. Don Allah baby ki fito ki nuna wa Ummi ke ma kina so na mana. Kuma ki zaki aure ni, ki nuna mata muna tsananin son juna ni da ke. Na san za ta fi fahimtar ki a kaina, don na san muddin ta ji komai daga bakin ki za ta yarda." Wai don Allah wa ya ce maka ina son ka? Ni dai a sani na ban taɓa buɗe bakina na ce ina son ka ba. Kai ne da yake shirman ka. Kai ko ina son ka misali ba zan iya furta wa Ummi ina son ka ba. Da na furta haka gara haka nan ta yi shiru ta kasa ƙarasa maganarsa. Me yasa kika yi shiru? Ki ƙarasa maganar ki mana, ba addu'ar mutuwa zaki yi wa kanki ba akan karya ba. Kina so na Muwaddat, na sani kina so na, so kuwa mai girma, amma na rasa dalilin da yasa kike nuna kamar baki so na. Sannan kike nuna wa Ummi babu komai a tsakaninmu alhali akwai. Me yasa Muwadda? Ya karasa maganar yana shafa mata sansar jiki. Bunayya, ka daina please. Ke ma ki daina abin da kike min, ki daina ɓoye wa Ummi komai.
Har da yasa take ganin rashin dacewar mu. Numfasawa ta yi cikin sarƙewar murya ta ce, "Ummi na ganin rashin dacewar auren mu da kai, kamar yadda ni kaina nake hange. Bunayya, ki ƙanina ne. A halin yanzu ma so nake na yi maka iyaka da komai nawa." Lips ɗinta ya kamo ya soma tsotsa har ya buɗe bakinta ya zura mata harshensa cikin yana sarrafa harshenta har tsayuwa ta soma neman gagararsu don duk jikinsu rawa yake. Zubewa suka yi akan gado. "Baby, idan kika ba da gudunmawar sauyi wa zukatanmu abin da suke muradi, komai zai iya faruwa." Wani irin saƙonni na musamman yake aika mata masu wuyar misaltuwa, ta yadda take jin duk duniya idan ba MA ba, ba za ta iya rayuwa da kowane ɗa namiji ba. Yaron ya laƙanci sirrin sarrafa mace ta kowane ɓangare. Duk inda ya kai hannunsa a jikinta sai ta ji wani irin zirr, gashin jikinta su miƙe, komai ya nemi tsaya mata kamar yadda take jin ta a yanzu a jikinsa. A ɗakin ta ma kusan raba dare suka yi yana murza ta da romancing ɗinta. Kafin daga baya ya baro ɗakin yana layi tamkar wani mashayi. Gaba ɗaya yanayin idanunsa sun sauya. Haka ya wuce ya koma ɓangaren sa ya zube kan kujera. Muwadda ta matsa wa Ummi akan tafiyarta, wanda sam Anwal bai sani ba, don tun da ya ji Ummi ta yi shiru ya ɗauka ta bar zance ne. Gaba ɗaya MA ya kasa ɓoye abin da ke cikin ransa. Ya matsa wa Muwadda sosai, gaban kowa nuna mata so yake yi. Wannan dalilin yasa Ummi ta shirya tafiyar Muwaddas gurin iyayenta, ta ƙarasa hutunta a can.